العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 4, shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 23 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Kuma tafsirin da muke a cikin watan Ramadan na wannan shekara ta 1445 ta hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi suratu Fatir insha Allah. Sai dai kafin nan bari mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya sa malam ka gama da duniya lafiya, amin. Wannan ya ce, tambaya ta ita ce, har kwana nawa ya kamata mutum ya yi sallar istikhara kafin ya yanke hukuncin zaɓinsa, kasancewar ina jin rinjayen ɓangare ɗaya a tsakanin abin da nake neman zaɓin Allah. Wato ita istikhara babinta babin addu'a ne. To ita kuma addu'a al'asul a kanta ana maimaitawa. Allah yana son, inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naci wajen addu'a. Naci din shine kai tayi. Saboda haka mutum yayi tayi har sai Allah ya hukunta abin da Allah ya hukunta. Saboda haka babu wani abu da ya kayyade a lokaci. Akwai lokacin da zai zamanto sau ɗaya ma za ka yi istikhara. In kai istikharar shikenan sai ka fuskanci abin da za ka yi, kuma abin da Allah ya tabbatar ka tabbatar a zuciyarka cewa shine zaɓin Allah. Istikhara ba wani abu mutum yake gani a mafarki ba, ba ma kuma ma wani abu da zaka ji ne ba lalle ya zamanto wani abu ya rinjaya a cikin ranka ba, duk da yake ɗaya daga cikin alamun cewa wannan shine zaɓin Allah. Amma abin da yake tabbatar da istikhara shine natijar abin da ya tabbata. In ya yiwu to wannan shine zaɓin Allah, in bai yiwu ba wannan shine zaɓin Allah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi wata ɗaya yana istikhara akan cewar ko zai tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda Sayyidina Abubakar ya sa aka tattara Alkur'ani ya zamanto a mushaf, a littafi guda. To yayi tunanin yayi wannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi wata ɗaya yana istikhara. Daga baya sai maslaha da yake gani sai ta rinjaya a gare shi kan cewa kada yayi. La'alla hikimar Allah a cikin wannan da ya sarrafar da shi shine a lokacin nan Alkur'ani bai riga ya shiga hannun mutane sosai ba, kar ya zamanto wato waɗanda yake sababbin shiga musulunci ko wanda suke nisa daga cibiyoyin ilimin addinin musulunci, manyan garuruwan musulmi, ya zamanto sun kasa bambance, sun cakuɗa waɗansu hadisai da Alkur'ani ko su kasa tantance wato Alkur'ani daga abin da yake ba Alkur'ani ba. Saboda haka bai yi ba shi a zamaninsa, amma sai gashi Allah ya yi wanda yake ya fito daga cikin zurriyarsa, shine yasa aka fara yi, shine Umar ibn Abdul Aziz, domin mahaifiyarsa daga zurriyar Sayyidina Umar radiyallahu anhu take. Sai gashi shi yayi umarni da a tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a shahid kun ga Sayyidina Umar wata ɗaya yayi yana istikhara. To kuma wani lokaci abin ya danganta da irin muhimmancin abin. Akwai abin da zaka yi sama da haka kana ta yi, akwai kuma abin da yake lokacin ba zai ba da damar ka tsawaita kana yi ba, kana buƙatar ka yanke matsayi a kai wanda ba zai ba da damar ka tsawaita lokaci mai tsawo kana yi ba. Saboda haka abu ne dai tunda babin sababin addu'a ne, mutum ya yi gwargwadon iko. Kuma babban abu a cikin istikhara, kamar yadda na ambata zan sake nanatawa, shine abin da zai tabbatar maka kyautata zatonka ga Allah, cewa duk abin da ya faru wannan ka ɗauka cewa wannan zaɓin Allah ne, ka kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka shiga abu kana ganin wato baka da sa'a, kana ganin wannan abun ba kyakkyawa, kana mugusta zato ga Allah cewa babu alheri. A'a, istikhara ma'anarsa ka nemi zaɓin Allah dan ka samu kyautata zato gare shi jalla wa ala.
Sannan ya ce sannan idan yana neman zaɓin Allah a tsakanin mutum biyu da suke neman aurensa, idan na zo wajen Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, malam ya zan ambata? Domin ni ina cewa Allahumma in kunta hadha zawajun hadha zawaj khairun li. To ka dan ya an dan cakuda a larabcin, kai da Hausa in ka zo wajen, kai da Hausa ka faɗa. To shi irin wannan idan mutum biyu ne, kowa sai kai masa istikhararsa, ka ce kai istikhara akan Fa'iza, kai istikhara akan Salamatu, dukkan istikhara, ko kuma ke istikhara akan Awwalu, ke istikhara akan Sani, duk biyun ke. A ni dai ban ce ba. Amma ai istikhara idan mutum yayi niyyar yin abu ne, amma ka ce Allah in ka san wannan shine ko wannan shine a istikhara ɗaya, ni na ganin babu hikima a cikin nan. Duk da yake ba wani abu ne wanda ya zo ba, amma dai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hamma ahadukum bi amr, idan ɗayan ku yayi niyyar aikata al'amari, to kaga dole ka haddade wannan wani al'amari ne, wani al'amari ne, amma ba ka bar shi mu'allaq ba, ko wannan ko wannan. Abin da yake mu'allaq din ko wannan al'amarin alheri ne ko ba alheri ba ne. Saboda haka kowa sai ke masa nasa istikhara, ko kowa sai ke masa tata istikhara. Babun sa babun addu'a ne ƴan uwa. Ko yaushe kai istikhara nan ibada kake yi, ibada kake yi, kuma kana kusantar Allah ne jalla wa ala da abin da yake wato daga cikin ayyukan mustahabbai, tunda ba wajibi ba ne. Saboda haka tawassuli kake yi, ibada kake yi. Saboda haka kada ka kosa, kada ka kosa a zama ɗaya kai istikhara akan mutum biyu ko mutum uku, kai da wannan, sannan kai sallama ka sake raka'a biyu, kai da wannan, kai sallama ka sake raka'a biyu, kai da wannan. To har kuma ka ba mu Allah zabi a ga abin da Allah zai tabbatar. Allah madaukakin sarki ya riko da hannayenmu. To sannan wannan ya ce dan Allah malam a ja hankali mamu akan idan sallar tahajjud ko tarawih, duk da cewa riƙe Qur'ani a riƙe Qur'anin ma makaruhi ne, amma hakan bai ishe su ba. Liman yana karatu, su ma kana jin sautin su a rairai suna bin liman, sannan su rinka distraction din sauran masu sallah. Nagode, a sharuwa lafiya. Eh, wannan tambihi ne muhimmi. A riƙe Qur'ani a cikin sallah ga wanda bai haddace Alqur'ani ba, babu wani karhanci a cikin wannan. Kuma an samu daga ayyukan sahabbai, kamar yadda kuka sani, maulanna na Aisha wani baranta ya nemi musu limancin sallar tarawih, yana riƙe Alkur'ani yana karanta. Kun san na Aisha tana da mushaf a ɗakinta, tana da nata cikakken Alkur'ani lokacin da aka yi. Saboda haka yana rikewa yana karanta yana ja musu sallah. To kuma ba a samu wani daga cikin sahabbai da yayi inkari ga Aisha radiyallahu anha akan ana yin wannan a gabanta ta yadda da shi ba. Saboda haka sai ya zamanto nau'i ne na abin da ake ce ma al-ijma'u sukuti, ijma'i wanda ake shiru a kansa, bi ma'ana wani yayi aiki ba a samu wanda yayi inkarin sa ba. Amma mamu ga mamu shi ya ɗauki Alkur'ani yana kiranta waɗansu malamai na zamaninmu kamar Sheikh Umar Hassan Fallata, Allah ya ji kansa. Bil munasaba akwai Sheikh Umar Hassan Fallata ɗayan malami a masallacin Almasjidin Nabawi, yayi sama da shekara 30 yana karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Juma'ar da ta wuce ba wannan ba waccan, Allah ya masa rasuwa. Duk wanda ya san in aka shigo ta Babul Faruq shine kujera ta farko da zaka same shi yana karantawa. Yanzu ya rasu, ana karatun Fathul Bari ne, Fathul Bari sharhin Bukhari, banda sauran littafan sunna da ya karantar a wannan majalisin nasa da yake zama. Ya fi shekara 30, ya fi shekara 30, ai wane 30, wane 30. Da mu ma lokacin da muka je Madina mun je mun same shi yana wannan karatun, kuma har muka baro har abin nan umra ɗin nan ta ƙarshe da naje na gan shi yana karantarwa. Allah ya masa rahama, Allah ya ɗaukaka darajarsa. To akwai dattijon wanda ya taɓa zuwa Najeriya, Sheikh Umar Fallata, mutum asalinsa mutumin na faɗa ne.
Iyayensa suka yi hijira da shi ya taso a can. Ya yi shugabancin Markaz Khidmatu Sunnan Nabawiyya ta Jami'a Islamiyya, shi ma malamin hadisi ne. Zaman yana karantarwa a kusa da Rauda, shine cikin dukkan malamai shi yafi kusanci da Rauda a kujerar da yake karantarwa a lokacin yana da rai. To na ji shi yana fatawa akan wannan cewa babu laifi mutum ya riƙe mamu ya riƙe alkur'ani yana bin sallah. To za a iya cewar dukkan wani aiki a cikin sallah in ba na jinsin aikin sallah ba, wato ba a yin sa, illa idan aikin ya rataya da maslahar sallah, da maslahar sallah din. To kamar asali akan wannan shine sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana riƙe da jikarsa Umama yar Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yayi sallah yana ɗauke da, yana limancin sallah fa yana ɗauke da ita akan wuyansa. Idan zai yi ruku'u sai ya ajiye ta, in yayi sujada zai taso sai ya ɗauke ta ya mayar da ita inda take, ya ci gaba da sallah da ita. To kaga wannan aiki ne ɗauka da saukewa, amma yayi aiki ne wanda yake ya rataya da maslahar sallar, saboda shi masallacin yana da buƙatuwar yayi wannan, saboda kula watakila ya ɗauke ma yarsa wani sauƙi ne da take nema, saboda haka ya zo ya sallah tare da ita, kuma domin ya nuna mana sunna ne cewa babu laifi, musamman a cikin al'ummar Larabawa da ake kyamar fita da ake kyamar ɗaukar ƴa mace da fita da ita. To shi ba ma kawai ya ɗauke ta ba, a cikin sallah ma ya rinka ya ɗauke ta don ya nuna irin abin da ake so iyaye su rinka nuna ma 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata, na jin kai da rahma. To bisa wannan asali, dan mutum ya riƙe mushaf yana riƙe da shi don maslahar sallah, tunda riƙe mushaf ɗin da yayi domin ya rinka bin karatu, domin ya rinka bin karatu. To bisa wannan fatawa da aka samu daga cikin malamai wani yayi, sai mu ce babu laifi, illa barinsa shine yafi, tunda shi mutum ya saurari karatun shi kansa ibada ne. To amma ba kowa ne wanda yake sauraron karatun yana da ƙarfin ilimin da zai rinka bibiyan karatun da sanin ma'anonin abin da ake karantawa. Amma la'alla idan ya tsaya yana kallo, yana bin karatun a cikin takarda ko a cikin waya, wannan zai sa zuciyarsa ba za ta rinka tafiya tana yana zancen zuci ba, zai mayar da hankalinsa akan karatu. To idan muka tafi akan halaccin yin wannan, to akwai abubuwa guda biyu muhimmai da ya wajaba a kiyaye su. Abu na farko, kiyaye alfarmar Alkur'ani. A lallai mutum idan zai yi inda Alkur'ani ne a hannunsa, yayi tanadin inda zai ajiye shi, yanda masu wucewa wani ba zai je ba garin wucewa ta gaban sahu ya taka Alkur'ani, domin wannan yana yawan faruwa. Wannan yana yawan faruwa, saboda haka lallai mutum ya kyakkyawan tanadi ta inda zai ajiye shi. Kuma yanzu ma da yake akwai waya, hagan akwai waya sai ya zira ta cikin aljihu. Idan yayi aka yi ruku'u, yayi sujada, ya dago, sai ya sa hannunsa ya ɗauko ta ya ci gaba da bin karatun ta nan. Abu na biyu wanda yake muhimmi shine wajibin wanda yake bin liman a inda liman yake bayyana karatu ya saurara, kada ya bayyana karatu tare da shi, kada ya bi karatunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, yana cewa mali unaza'ul qur'an, me yasa aka sa wato ana jana a cikin karatu? Bi ma'ana yana karatu wani yana yi, sai ya zamanto yana wannan yana ɗauke masa hankali. To wannan bai halatta mamu ya rinka yin haka ba, saboda ibadarsa ya saurara ba yi karatun ba tare da liman. To kuma a cikin akwai daga cikin mafasid, daga cikin barnar da ke cikin, daga cikin barnar da ke cikin wato ya rinka bin karatun shine zai wato zai rikitar da wanda yake kusa da shi, ya ɗauke hankalinsa, karatun liman zai ji ko nasa karatun zai bi. To wannan abubuwa guda biyu lallai a kiyaye su ga wanda suke ɗaukan Alkur'ani, a mamu da suke ɗaukan Alkur'ani suna bin karatu. Duk da dai yake rashin yi din shine yafi, amma ba za mu rufe ƙofar ba, bai dace a rufe ƙofar ba, tunda an samu malamai masana sunna Sun yi fatawar da halaccin yin haka, ko musamman ganin asali. Asali shine dukkan aiki wanda yake domin maslahar sallah ne, to ba a hana shi, domin shi wannan aikin dan maslahar sallah ne, abinda zai sanya ka da ƙara samun nutsuwa a cikin sallah maslahar sallah din ne, ba wani abu ne wanda yake ba shi da alaka da sallar ba. Eh to ai shine sauraron, ai na faɗa sauraron karatun liman shine yafi, shine yafi. Amma ga wanda yake shi ba shi da a cikakken ilimin da in yana bin karatun zuciyarsa za ta tsaya yana sanin ma'ana, ko kuma daɗin karatun zai riƙe zuciyarsa, to ba ka hana masa ba ya zamanto yana duba alkur'ani ɗin, domin wannan zai rage masa wato a zuciyarsa ta tafi wani waje yana ta yawo a cikin tunani. Na'am. Eh ko shi ma mun sha janyo, mun sha tambihi akai yayin da an rama yana yake karatu, sai dai shi wannan ai da sauƙi, ba a sallah ba ne. Eh shi wannan ba a sallah ba ne. Ai daɗin karatun ne yake diban shi wannan arama. Ba ma tsanantawa a nan wajen, ba kama a cikin sallah ba. Na'am. Na'am. Ban ji ba. So an ji nutsuwar tafi sauraro, amma mutum ya ji Qur'ani yana reruwa da daɗi, shi ma ya bi abin, a kar a tsananta. Sauraron dai shine yafi. To ina so ajiye ta. Bismillah ar-rahman. To kafin an rama ya ja baki, a ita wannan sura, suratu Fatir, an kira ta kenan suratu Fatir, haka take altafan tafsiri da haka aka ambace ta. Tana da wani suna shine suratul mala'ika. Haka Imam al-Bukhari ya ambace ta a cikin kitabut tafsir, da Imam Tirmidhi shi ma a cikin sunan ɗinsa, da yake da Bukhari da Tirmidhi duk sun yi kitabut tafsir a cikin babukan da suka tattara na hadisai, akwai hadisan da suka zo na tafsirin Alkur'ani, suka bi sura sura. To wajen da suka zo suratu Fatir sai suka ce suratul mala'ika, suran mala'iku. To shi yasa ne ma al-Imam Suyuti a cikin littafinsa al-Itqan fi ulumil Qur'an, wajen bayanin sunayen surorin Alkur'ani da ya zo wannan surar sai ya ambace ta da cewa tana da suna guda biyu, da suratu Fatir da suratul mala'ika. Amma ambatanta suratu Fatir saboda abin da surar ta buɗe da shi, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, fatir. Amma mala'iku saboda shi ma abin da ya zo a cikin surar na ja'ilil mala'ikati rusula, ambaton mala'iku da kuma hadda ambaton halittarsu. To shi yasa aka kira ta suratul mala'ika. Har aka samu daga cikin malamai na sunna, malaman hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma malaman tafsir suka ambace ta cewa sunanta suratul, ana ambatanta da suratul mala'ika. To wannan sura ta ƙunshi tabbatar da aqidar musulunci da bayanin ayoyi masu nuni akan kadaituwar Allah jalla wa'ala ta hanyoyi daban-daban. Ayoyi waɗanda suke nuna a cewar wato saninsu, sanin waɗannan ayoyin yana kaiwa ya zuwa ga tsoron Allah, kuma alamar masu tsoron Allah shine wato masu ilimi da ayoyin Allah. Sannan surar ta ƙunshi rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ƙaryatawa da yake akan wato waɗanda suke ƙaryata shi akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi. Kamar yadda Alkur'ani yake cike da rarrashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan surar ma a wurare daban-daban na wannan sura an ta ƙunshi wato rarrashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar a farkon surar wa in yukadhibuka faqad kudhiba rusulun min qablik wa in yukadhibuka faqad kadhaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa biz zubri wa bil kitabil munir. To sannan kuma surar ta ƙunshi bayanin wato bayanin muminai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su, da ke cewa ba su daidai da ya sifanta su da rayayyu, ya ce wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Sannan ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
Duk ya ambace su da sifofi daban-daban waɗanda suke nuna wato a kyawawan halinsu da kuma alamar cewar shiriyar da Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta mai da su irin abin da suka zamanto, da har Allah Tabaraka wa ta'ala yake yabansu a cikin, da har Allah madaukakin sarki yake yabantu, yake yaba musu. To waɗannan mahawir guda uku su ne manyan wato turaka na wannan sura daga cikin surori waɗanda yake a Makka aka saukar da su. Sai mu shiga sura. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Ma'ana dukkan yabo ya tabbata ga Allah, ai ya cancanci Allah saboda sifofinsa na kamala da cika da ɗaukaka da ya cancanci yabo, ko da masu yabon ko babu masu yabon, ko an yi yabon ko ba a yabon ba, shi ya cancanci yabo, shi yasa ya yabi kansa da kansa ya ce alhamdulillah. Shi yasa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mai son yabo irin Allah, min ajli dhalika madaha nafsa, dan haka ya yabi kansa. To idan ku haka Allah yake, to mu muka fi cancan, in ku Allah yana so da har ya yabi kansa, to mu ku ya kamata mu ya fi cancanta mu yabe shi. Shi yasa faɗin alhamdulillah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tamla'ul mizan, tana cika mizanin bawa. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'an, subhanallah da alhamdulillah suna cika mizanin har sau biyu. Aw tamla'u ma baina samawati wal ard, ko kuma tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kaji kalmomi biyu kawai. Saboda haka Allah ya ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Cewar yabo ɗin nan jinsi ne wanda ya ƙunshi hatta godiya. Asali yabo sawa'un an yi ni'ima ko ba a yi ni'ima ba, wato kana yabon wanda ya cancanci yabo ko ya yi ni'ima ko bai yi ni'ima ba. To Allah ko ya mana ni'ima ko bai mana ni'ima ba, ya cancanci yabo. Ballantana kuma ya yi mana ni'ima. Saboda haka cewa alhamdulillah godiya ta shiga ciki, wato yabo da godiya na Allah ne shi kaɗai. Fatiris samawati wal ard, sai ya sifanta kansa da waɗannan sifofi, da wannan sifa, mai mahalicin sammai da ƙasa, mahalicin sammai da ƙasa a yadda ba a bisa wato misali wanda ya gabata ba. Domin ma'anar fatir shine khaliq, ma'anar fatir da khaliq ma'anarsu ɗaya, mahalicci. Sai dai shi fatir ya bambanta da khaliq da cewar shine akwai ƙarin ma'ana a cikin fatir wanda bata cikin al-khaliq, shine al-infiradu bil ibtida'i li khalqiha, wato kadaituwa da fara yin halittar, kadaituwa da fara yin halittar Wannan sifar al-fatir ne. Shi yasa wato Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa bai san ma'anar fatir ba sai da waɗansu larabawan daji su biyu ƙauyawa suka zo suna rigima a tsakaninsu akan wata rijiya. Wannan yana cewa ana fatartuha, ɗayan ma yana cewa ana fatartuha, ni na fara haƙata. Wani ɗayan ma yana cewa ni na fara haƙata. Yace sai na fahimci abin da ake nufi da fatir. Shine yana kawowa, Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Al-Itqan wajen cewa akwai tafsiri da larabawa su suka san shi daga yaransu. To shine ya kawo wannan a bisa misalin wannan ma'anar Alkur'ani da za ka gano daga harshen larabawa. Shine ya buga misali da wannan, yace kaga Allah da yace a wani lokaci yana cewa mahalicin sa khaliqus sama, yana cewa khalaqas samawati wal ard. To wannan kuma sai yace fatir maimakon khalaqa din, maimakon khaliq, domin ƙarin ma'ana da fatir ta kunsa wanda baya cikin khaliq. Khaliq mahalicci, mai yin halitta, sawa'un halittar nan wadda ƙagenta aka yi ko kuma halitta ce wadda dama ana yin ta ana sake yin ta ne. Yanzu kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake halittar a tsirrai duk shekara in an yi ruwa, to kaga wannan ba faran halittar bane. Amma kamar sama da ƙasa da halittar ɗan adam, kaga babu wata saman in ba saman Allah ba, babu wani mutum in ba mutumin da Allah ya halitta ba, ba wani halitta wanda za a ce ita Allah ya kwafo ya zo yake yin wannan, sai dai a kwafi tasa halitta, amma ba Allah ya kwafi halittar wani ba. Shine mai ƙagen halitta daga cikin saninsa, daga cikin iliminsa da hikimarsa. To wannan sifa ce wadda ta ƙunshi yabo ga Allah jalla wa'ala, dan ya cancanci a yabe shi da wannan, cewa abin da yake wani wato ba a taɓa yi ba, Allah shi ya ƙage halittar. To shi yasa kuma ake tawassuli da wannan sifa a cikin addu'o'i daban-daban. Annabi Yusuf yayi tawassuli da ita, fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. A cikin addu'ar safa da yamma, Allahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada rabb kulli shay'in wa malika, rabb kulli shay'in wa malika, ashhadu an la ilaha rabb kulli shay'in wa malika. Ya cikin addu'ar dai, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirki wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila muslim. Kayita da safe, kayita da yamma, kayita in ka zo kwanciya. Kaga ana tawassuli da wannan. Saboda haka suna ne da ake tawassuli da shi cikin addu'a. Da kuma dai addu'o'i kamar ma addu'a tafiyar dare, tashin dare, Allahumma rabbas samawati wa Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadik, zuwa ƙarshen addu'a, hadisin Aisha radiyallahu anha. To wannan ya nuna mana muhimman tabbatar da wannan sifa ta Allah. Ja'ilil mala'ikati rusula, mai sanya mala'iku wato manzanni, ‘yan aike, ma'aikata, ma'aika wanda Allah yake aikansu wato ya zuwa ga annabawa da kuma ya zuwa ga zaɓaɓɓun bayinsa, tunda Allah yakan aiko mala'iku ya zuwa ga annabawa kamar yadda yake aiko mala'ika Jibril. To kuma waɗannan wato mala'iku halitta ne na Allah, tabbatar da su wannan imani, wannan yana daga cikin shika-shikan imani da surar ta tabbatar, imani da al-ghaib shine imani da mala'iku. Allah ya tabbatar da mala'iku. Karka ce dan baka je laboratory ka ga mala'ika ba, kuma telescope bai nuna maka mala'ika ba, microscope bai nuna maka mala'ika ba, equation bata nuna maka mala'ika ba, kace babu mala'ika. Allah ya tabbatar da samuwar waɗannan halitta na Allah. Shine mai sanya mala'iku su zamanto jakadu, wato ‘yan aikin Allah, masu aiwatar da umarnin Allah. Akwai wanda suke zuwa da wahayi zuwa ga annabawa, kamar mala'ika Jibril yana zuwa da wahayi zuwa ga annabawa. Akwai ma wanda ma ba mala'ika Jibril ba, wanda suke zuwa da zartar da umarnin Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ikan duwatsu, mala'ika Jibril ya ce Allah ya aiko maka mala'ikan duwatsu da ka umarce shi da wanda da abin da zai. Mala'ika ya ce masa in shi'ita tabbaqta alaihimul akhshabaini, in ka so zan hada musu wa'annan duwatsun guda biyu na matse makan gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, yana fata a samu daga cikin tsatson su wanda za su bauta ma Allah ba sa shirka da shi. To kaga shi wannan mala'ikan na duwatsu ya zamanto Ɗan aiken Allah ne, ma'aikin Allah, wato wanda Allah ya aiko shi, rasul ne, jakada ne na Allah. Akwai daga cikinsu wanda Allah yake aikowa ya zuwa ga sauran zaɓaɓɓun bayi, kamar Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa Maryam bayan kuma ba annabiya bace. Waɗansu kuma mala'ika, kamar yadda kuma Allah ya aiko mala'iku ya zuwa ga waɗannan mutanen na Bani Isra'il, da mai cutar baras, da mai sanko, da makaho, suka yi musu jarabawa, suka yi musu ibtila'i. Daga baya wanda ya ci jarabawar ya ci, wanda bai ci ba bai ci ba. To sannan akwai daga cikin mala'ikun waɗanda su ma manzanni ne ba ta fuskar wahayi ba, manzanni ne ta fuskar saukar da arziki, kamar Mika'il, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa shi ne wanda aka wakilta shi da ruwan sama da saukar da arziki da tsirrai da fitar da tsirrai. Akwai kuma wanda yake an sanya shi shine mai hura ƙaho, shine Israfil. Akwai wanda kuma an sanya shi shine mai gadin wuta, shine Malik. Wanado ya Malikul yaqdi alaina rabbuk. Akwai kuma malakul maut, wanda shi ma aiko shi ake, ka je ka ɗauki ran wani, ka je ka ɗauki ran wani. Annabi Musa ya gan shi, ya zo ya bayyana a gare shi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Saboda haka waɗannan mala'iku su ne masu zartar da umarnin Allah. A cikinsu akwai wato al-mu'aqibun, wanda suke bibiyan juna, wanda suke zuwa da safe su tashi da yamma, da wanda suke saukowa da yamma su tashi da safe, wanda suke kiyaye ɗan adam daga umarnin Allah, wato da bin umarnin Allah. Za su kiyaye ka akan duk abin da kake yi domin kar wani abu na cuta ya same ka. Allah ya sanya mala'iku da suke tare da ɗan adam suna kare ka, baka san da su ba, amma su suke kare ka. Har sai tukuna umarnin Allah ya zo sai su ƙyale ka. Sai umarnin Allah in ajali ya zo shikenan sai su ƙyale ka, sai ajali ya tabbata. Akwai mala'ika wanda Allah yake saukarwa ya zuwa ga alƙalai masu adalci don su rinƙa yi musu katari, su rinƙa saita fahimtarsu, su rinƙa saita su wajen hukunci, su hukunci da adalci. Kamar yadda ya zo a hadisin Anas ibn Malik a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi, cewa wanda ya nemi alƙalanci ya kamun kafa don a bashi sai a ƙyale shi da kansa, wanda kwa bai nema ba tilasta masa aka yi, to Allah zai saukan masa da mala'ika da zai rinka yusaddiduhu, da zai rinka gyara, wato da zai rinka saita shi, zai rinka sanya shi ya katari ya dace da daidai. To kaga duk waɗannan wato rusulan ne. To su waɗannan mala'iku Allah ya sifanta su da cewa uli ajniha, ma'abuta fuka-fukai, masna biyu biyu, wa thulatha uku uku, wa ruba'a da huɗu huɗu. Wato akwai masu fuka-fukai biyu biyu, akwai masu fuka-fukai uku uku, akwai masu fuka-fukai huɗu huɗu. Yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙari a cikin halitta da abin da ya so. Wato zai ƙara a girman halitta da adadin ma fuka-fukan na mala'iku da kuma sauran abubuwa na halitta wanda Allah zai ƙara su. Ga asalin halittar amma sai Allah ya ƙara. Yanzu kamar kyakkyawan sauti da Allah ya ba mu annabi Dawud, da kuma Allah ya ba mu a cikin wannan al'umma Abu Musa al-Ash'ari da Usaid ibn Hudayr. Kaga ai kowa Allah ya bashi halitta, ya bashi sauti ko? Amma wani sautin in ka ji shi sai ka kamar kai sujada saboda daɗi. Haka Allah to yazidu yana wannan shine yazidu fil khalqi ma yasha. Shi yasa Ibn Abbas ya fassara shi da cewa husnus saut, kyakkyawan sauti. Wani Allah ya halice shi kuma sai ya ƙara masa a cikin halittar tasa da wani abu wanda bai ba masa sauran ba, wanda yake kuma wannan Allah ne kaɗai yake yi. Duk yanda kai ka samu wannan ba za ka samu ba. Duk yanda kai kuma ba a kasuwa ne ba za ka je ka saya ba. Ba za ka je ka saya ba. Yanzu ko irin yan harkar entertainment, yan harkar abubuwa na nishadi da sauransu, ai sai dai su samu mai zaƙin murya su ɗauke shi musu waƙa. Amma babu wani asibiti da ake zuwa ko wani magani da ake sha ko wata tiyata da ake da za ta baka zaƙin murya. Wannan Allah ne yake yazidu fil khalqi ma yasha. Ko kyakkyawan sura, ko kyakkyawan sura. Yanzu kana gani waɗansu suna nan saboda su a halittarsu turawa da waɗansu ɓangare na larabawa a halittarsu su leɓansu ɗan siriri kamar fensir haka yake. Sai su je su yi operation a tura musu wani abu, kaga harshen ya, kaga leɓan ya wani kumbura, ai musu plastic surgery, harshen ya kumbura, su canza halittar Allah. Sai ka gansu sun ƙara muni, sai ka gansu sun ƙara muni. Irin leɓen masu leɓen mu 'yan Afirka da Allah ya ba mu leɓe, Leɓen yanda Allah ya yi mana shi ya sa mana kyau na halittar su ba za su samu wannan kyan ba, saboda Allah shine yake wannan, yazidu fil khalqi ma yasha. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne bisa komai, komai zai iya yi. To amma abin da yake keɓance abin da ya tashi yi iradarsa, abin da ya so shi zai yi. Saboda haka a cikin Allah zai iya mana halitta ba irin wannan halitta ba. Ba Allah zai iya walau na sha'u, Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya faɗa a cikin suratul waqi'a, da zai iya canza wa inna ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin. Muna da iko mu musanya su da wanda suka fi su alkhairi, ko kuma ala an nubaddila amsalahum wa nunshi'ahum fi ma la ya'lamun. Mu musanya misalin su, mu tayar da su a wata halitta wanda su ba su sani ba. Menene yasa Allah ya yi mu a tsaye haka? Bai yi mu mun tafi muna yin rarrafe kamar bai yi muna yin rarrafe kamar kyanwa da sauransu ba, kamar kare. Ya sanya a halittar mu a yanda take, ya daidaita mu. To wannan iradarsa ce, amma yana da iko bisa komai, yana da iko ya sa halittar mu ba a haka ba. Amma tahsisin da ya mana a wannan ya nuna iradar Allah, nufin Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahma, duk abin da Allah ya buɗe ma mutane na rahama, na jin kai. Jin kai a nan rahama ana nufin wato ni'ima, ko ta sama ko ta ƙasa, kamar ruwan sama da arziki da aminci da lafiya da ilimi da annabci, duk wannan yana daga cikin rahamar Allah. To abin da duk Allah ya buɗe ma bayinsa na rahama, abin da duk Allah ya buɗe ma mutane, ya buɗa ma mutane na rahama, fala mumsika laha, ba mai riƙe ta, ba wanda ya isa ya hana wannan rahamar ta zo. Wa ma yumsik, abin da kuma ya riƙe, fala mursila lahu min ba'di, babu mai sakin sa a bayan riƙewar da Allah ya yi. Ba'dihi damirin yana koma ya zuwa ga abin da ake fahimta, masdarin da ake fahimta daga wa ma yumsik, ai babu mai ikon sakin sa ya bayar da shi bayan ya riga ya riƙe shi. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mai rinjaye, wato shine Ubangiji mai mabuwayi, mai rinjaye akan dukkan al'amarinsa. Yana aiko da abu, yana aiko da rahamarsa, yana kuma riƙe ta a bisa yadda mashi'arsa take so, yadda yake so. Wani kaga Allah ya sakan masa, wani kuma ya Allah madaukakin sarki ya riƙe. Shine al-hakim, wato gwani, baya aikata wani aiki face da ilimi, kuma in ya tashi aika shi ya kyautata shi, in ya tashi aikatawa ya kyautata shi, nuna hikima a cikin dukkan halittar Allah. Haka zaka gani, hatta sakin arzikin da riƙe arzikin duk akwai hikima a cikin wannan. Saboda haka hatta tashin dala da saukar ta gabaki ɗaya duk da hikima Allah ne yake yi. To an ramma ya ce mai addu'a Allah ya ƙara sauke ta. Amin. To akan wannan yana daga akan wannan ne wato yake daga cikin jinsin yabon da Allah Maɗaukakin sarki yake ma manzo, da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ma Allah a cikin sallah. Kun san daga cikin azkar din bayan sallah, kamar yadda ya zo a hadithin Mughirah bin Shu'ba da ya rubuta ma Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhuma, cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa bayan kowace sallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allah babu mai bayarwa ga abin da ka, babu mai hanawa ga abin da ka bayar, ba mai bayarwa ga abin da ka hana, kuma ma'abucin rabo, wato ma'abucin ƙoƙari, kokarinsa ba zai amfane shi ba in ba kai ba. A ƙoƙari ba zai amfani mai ƙoƙari ba a wajenka, a wannan amfanin yana gare ka. To wannan kalma ce ta yabo wadda gashi daga nan abin da Allah ya nuni gashe shi kenan a cikin Alkur'ani. Sanin wannan yana daga cikin abin da zai ba mu mutum tsoron, yana daga cikin abin da zai ba mu mutum aminci da Allah, da imani da kaddara. Ka aminta da Allah cewar al'amari gabaki ɗaya a hannunsa yake, kuma babu yadda za a yi wani abu ya fita daga cikin ikonsa. To sanin wannan zai sanya ma mutum yaƙini da Allah, zai sanya ma mutum ya huta daga tashin hankalin rayuwa da ɓacin rai da ƙuncin zuci da hankolan abin da yake dama ba naka ba ne, kuma dama ba za ka samu ba.
Ko kuma in ka rasa ka rinka bibiyarsa, ka zamanto kana zaune cikin bakin ciki da damuwa, bayan yayin da ya tafi babu mai iya dawo maka da shi, babu mai iya hana shi tafiya in ba Allah ba. To maimaita wannan a kowace sallar farilla tana daga cikin abin da yake tabbatar da wato tauhidi a zuciyar ɗan adam. Kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce a cikin wannan addu'ar akwai tauhidur rububiyya, cewa Allah shine kadai, don wannan ayar tana nuna tauhidur rububiyya, abin da duk Allah ya bayar babu mai hana shi, abin da kuma duk Allah ya riƙe babu mai bayar da shi. To wannan tauhidur rububiyya ne, aikin Allah kenan, ba wanda ya isa yi wannan. To sannan kuma ga tauhidul uluhiyya a cikin ɗaya ɓangaren na ita wannan zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, shine wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Amfani baya amfanan mai ƙoƙari a wajen Allah. Amfani ana samun sa ne kawai a cikin bautar Allah. Wannan tauhidul uluhiyya ne. To sannan yawanci mutane wajen wannan addu'ar sukan yi kuskure. Kun ga bayan sallah ana la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wurare uku daban. Ana yi daga an yi sallama kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Zubair, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ad-din lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. To kun ga akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Waɗansu in sun yi wannan sai kuma sai Allahumma la mani'a lima a'tait. A'a, ita ma ka sake maimaita kalmar tauhidi ɗin nan, wannan tahlil din, domin kamar yadda Mughirah bin Shu'ba ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hailala da wannan kalmar. Ka sake maimaitawa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan kai Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Sannan idan kai tasbihi 33 da hamdala 33 da kabbara 33, ka cika na 100 din da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To waɗansu sun suka yi sau ɗaya sai su ce ai tunda duk suna biyo la ilaha suna biyo wannan hailalan ne, sai duk a haɗa kawai a yi su gabaki ɗaya. A'a, wurare uku a kula da wannan. Sau da yawa mutane suna yin wannan kuskuren su shigar da wannan cikin wancan. To sannan Allah ta'ala ya kira ga mutane ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan khitabi ne, kira ne ya zuwa ga dukkan al'umma, musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Duk da asali an fuskantar da khitabin ga waɗanda aka saukar da alkur'ani gare su ne na daga Quraishu waɗanda suke ba musulmi ba da kuma ma muminai ɗin aka kira su da wannan. Amma kamar yadda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga mutane ga baki ɗaya, wannan kira ne ga jami'an mutane, dukkan mutane har Allah ya naɗa ƙasa. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya muku. Wato me ku tuna ni'imar Allah? Ma'ana ku tsaya akan godiyar ni'imar Allah da kuma karkatar da zuciya ya zuwa ga yadda da cewa wannan ni'imar Allah ce, da kuma karkatar da gaɓoɓi tare da ita kanta zuciyar ya zuwa ga sida'a ga wanda ya mata wannan ni'imar. To sannan Allah ta'ala ya ce hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard. Shin akwai wani mahalicci wanda yake a cikin halitta, akwai wani mahalicci ba Allah ba da yake azurta ku daga sama da ƙasa? La ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tu'fakun, dan haka ta yaya ake kautar da ku wato daga gaskiya, daga tauhidin Allah, tare da wannan ikrari da kuka yi? Domin tambayar da ta zo a cikin wannan umarni, bayan umarni da cewa ku tuna ni'imar Allah a gare ku, to wannan ya nuna kan cewa idan ka tsaya kai tunani akan ni'imomin Allah, to wannan zai sanya ka kai ikirari da tauhidi. Kuma haka yake, domin babu wanda ya isa ya maka abin da Allah yake mahalitta, babu wanda ya isa ya maka wannan. Ka duba ka gani yanda Allah yake sanya ka kake saukin bawali, amma ka duba ka ga wanda suke da cutar koda, yanda wahalar da suke sha wajen ai musu dialysis, wahalar da suke sha kan ai musu dialysis ɗin nan, amma ka ga kai kidney ɗin nan naka a cikin jikinka baka sani ba ma kawai ake maka dialysis ɗin nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ɗaya daga cikin addu'o'in da aka ruwaito daga gare shi, duk da hadisin bai inganta ba, hadisin Ibn Majah, yana ce in ya fito yana cewa Allahumma alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Na gode ma Allah da ya tafi da cuta daga gare ni kuma ya bani lafiya. Mutum ka tuna wannan yayin da ka je, wato ka tuna waɗanda Su ba za su samu fitar da wannan cutar ba, ƙodarsu ba ta iya yi, sai an je an kai su asibiti, an yi gwaje-gwaje, an kwashi jini, an sa musu wani na'ura, sannan a samu a fitar da wannan daudar. Kai ko baka san ma ana yi ba, kawai ka je ka tsuguna, wannan cutar ta fita, babu wani wahala, ba wanda ma ya sani kan cewa jikinka yana buƙatar wannan. Aka fitar da shi daga gare ka, sannan kuma ya baka lafiya, abin da waɗansu su Allah bai ba su ba. Waye zai maka wannan? Yanzu gashi nan muna gani na wanda ba Allah ɗin yake ba na wannan tafiyarwar, ka duba wahalar da ake sha. Kaga dai abin da Allah ne yake maka na ni'ima ko na tsarkake, na tace jinin, na tashe jinin jikinka ta hanyar dialysis da koda take yi. To kaga na Allah kenan. To da kuma ya zamanto cewar rashin lafiya yayi ba za a yi wannan ba, Allah ya kimsa ma dan adam basirar zai je yayi dialysis, amma ka duba wahalar da ake sha a cikin wannan dialysis. To ka tuna ni'imar Allah, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Wannan zai sanya ku wato ku kadaita Allah, ku yi ikrari. To shi yasa tambayar da ta biyo baya tambaya ce da take amsata shine ikrari, shine babu mahalicci in ba Allah ba da yake azurtawa daga sama da ƙasa. Tunda tambayar shine shin akwai wani mahalicci ba banda Allah wanda yake azurta ku daga sama da ƙasa? Babu, shine amsar. Ai babu mahalicci da yake azurta mu daga sama da ƙasa. Azurtawa daga sama ana fassara shi da cewa almatar, ruwan sama, daga ƙasa kuma annabat, tsirrai da Allah yake fitarwa. Amma wannan misali ne kawai, wa illa arzikin da Allah yake saukarwa daga sama shine kadai ya sani. Tunda ya ce yana azurtawa daga sama, akwai arziki mai yawa kenan da Allah yake azurtawa daga sama. Wani mun sani saboda yawansa da kuma bayyanarsa kamar ruwan sama, akwai kuma wanda ba mu sani ba, wanda bincike zai iya nunawa da kuma buɗi na Allah da zai buɗe mutane su samu, har mutane su san shi. Yanzu da ai abubuwan nan na halitta duk suna nan, ionosphere tana nan da ake harba abubuwa sigina take zuwa sannan a samu sauƙin sadarwa. Ɗaya daga cikin kamfaninnika da suka fi kowanne arziki yanzu kamfaninnikan sadarwa, 'yan telecommunications ɗin nan, su kamfaninnikan MTN, Airtel, wane ne wane ne, suna daga cikin kamfaninnikan a duniya da suka fi kowa arziki. Kuma suna amfani da arzikin da Allah yake saukowa daga sama ne, abin da Allah ya halitta a cikin sararin samaniya, wanda ya samar da hanyar sadarwa cikin sauƙi ta hanyar basira da Allah ya buɗe ma 'yan adam. Halittar tana nan, amma Allah bai buɗe wannan ilimin ba sai lokacin da ya so. Wannan azurtawa ce da Allah yake daga sama. To hanyoyin na Allah suna da yawa na arziki, haka zalika daga ƙasa. To sannan Allah ya makansa ya cewa to idan kuka yi ikirari cewa babu mahalicci da yake azurta ku daga sama da kuma ƙasa, to la ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. In kun tabbatar da kaɗaituwarsa da wannan abin da yake yi, to ku kaɗaita shi a cikin bauta. Don haka ta yaya ake kawar da ku ga barin ikirari da tauhidi bayan inda kuka yi tunani a cikin ni'imominsa za ku tabbatar da shi? To sannan Allah ta'ala ya yi rarrashi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa in yukadhibuk, idan suna ƙaryata ka, idan suka ƙaryata ka, faqad kudhibat rusulun min qablik, to fa haƙiƙa an ƙaryata manzanni gabaninka. Wato ba kai aka fara ƙaryatawa ba a cikin wannan, kamar yadda aka ƙaryata ka haka su ma aka ƙaryata su, suka yi haƙuri har sai da wato nasarar mu ta zo musu. To kai kusa ya Rasulullah aula bis sabr, kai kafi kowa cancantar wato a haƙuri. Shi yasa yakan ce sallallahu alaihi wasallam, ana ahaqqu bis sabri min Musa, ni yafi cancanta ne haƙuri daga Musa. Domin abin da yasa kuwa saboda shi shine shugaban annabawa, shine imamul mursalin. To wannan aka Allah ya rarrashe shi, ya ce wa ilallahi turja'ul umur, kuma ga Allah ake mayar da al'amura. Wato ga Allah ake mayar da al'amura, don haka zai yi maka sakayya ga abin da suka yi maka na ƙaryatawa, su kuma zai yi musu abin da ya dace da su na ƙaryata wato manzon Allah da ya zo musu da sako. Saboda haka wannan ya ƙunshi alkawari ga Annab sallallahu alaihi wasallam da kuma gargaɗi ga waɗanda suke ƙaryata shi. To sannan Allah ta'ala ya sake khitabi, ya sake kira na bani Adam, Yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqq, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, ai babu saɓani a gare shi. Nan alƙawarin Allah ana nufin dukkan labarurrukansa, duk abin da Allah ya faɗa alƙawarin Allah gaskiya ne. Akwai mutuwa, akwai rayuwar kabari, rayuwar barza, akwai tashin alkiyama, akwai wuta, akwai aljanna, akwai ni'imar aljanna, akwai azabar wuta. Wannan duk alƙawarin Allah ne, gaskiya ne, Allah ne yake faɗa. Kamar yanda ya faɗi cewar akwai mahalicci da yake azurta ku daga sama da ƙasa in ba shi ba, kuka yi ikirari cewa babu shi, babu in ba shi ba. To kamar yanda kuka tabbatar da gaskiyar wannan, to haka yake tabbatar muku cewa alƙawarinsa fa gaskiya ne. Alƙawarinsa gaskiya ne. Sheikh Abdul Majid Zindani, wanda yake ta fito da ayoyin Alƙur'ani a cikin halitta, wataran ya taɓa mana tun muna samari, ya zo ya mana bayanin ayoyin Alƙur'ani a cikin halitta da yanda abubuwan ilimi ya tabbatar da waɗannan ayoyi. Ya ce to kamar fa yanda waɗannan abubuwa ilimi ya tabbatar da su, kuka gane cewa Allah ya faɗi gaskiya a cikin Alƙur'ani, to haka fa abin da Allah ya ba da labari na gaibu shi ma gaskiya ne. Mutuwa na nan zuwa, kuma akwai hisabi, kuma akwai sakamako, ko da aljanna ko da wuta. Saboda haka kusan wannan shine Allah yake ikirarin wannan. Wata gaskiyar ana faɗa maka ne a faɗe ta da jazala da gwaɓinta, daga kuma wanda ka san yana faɗa ne da authority, da sulɗa, da iko, da sani, kamar maganar Allah. Idan jin sanin Allah ya zo maka da jin girman Allah, ka ji ya ce inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne, sai zuciyar sai ka ji ta buga, sai ka ji ka samu nutsuwa. Wannan kwarjinin maganar sai daɗa ƙara ƙarfafa imani a cikin zuciyarka. To sai Allah bayan ya faɗi wannan, to kaga imani ya tabbata, to sai kuma ya wa'azi ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Al-ghurur shine ihamul naf'u was-sala fima huwa durrun wa fasad, afwan wannan na'am, fima huwa durrun wa fasad, wato bayar da wahami, wato nuna a cewa akwai amfani da maslaha a cikin abin da yake hakikaninsa cuta ne da barna, sai a kawo shi a surar amfani da maslaha, amma asalinsa cuta ne. To kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, taimako wannan, ta ƙaddamar muku da abin da yake cuta ne da barna a surar abin da yake amfani ne da gyara. Ku ɗauka amfani ne da gyara. Me ake nufi da rayuwar duniya da kada ta ruɗe ku? Ai abin da ke cikinta na wato Allahu wargi da attaraf da ni'imtuwa da jin daɗi, to kada ta ruɗe ku, domin kana cikin wannan ka miƙe ƙafa, kana tsammanin kai jin daɗin duniya, kai jin daɗi kake yi, kana cikin wannan sai kawai ka ji an ce ai yau wani bashi, mutuwa ta zo. To kaga ka rayu cikin ruɗu, ba kai tanadi ga ainihin rayuwarka ba, ka manta da ainihin rayuwarka wanda ita ce ainihin rayuwar taka, wadda zaka ga ranar alkiyama yayin da wannan rayuwar ta zo zaka ce ya laitani qaddamtu li hayati, ya kai tona ina ma dai da na kaddamar da wani abu ga rayuwata. Ba nan bace rayuwar taka, rayuwar taka canci. Kuma ranar alkiyama gashi Allah ya baka labari, zaka faɗi wannan. Wanda ya ruɗu da rayuwar duniya a ranar lahira zai zo ya faɗi wannan. To kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wato ku ci gaba da jin daɗi da abubuwan jin daɗinta, ya zamanto ba ku yi tanadin lahira ba, ba ku yi shirin mutuwa ba. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai rudi ya ruɗe ku da Allah. Wato kada mai rudi ya ruɗe ku shine shaidan, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara shi. Wato kada ya ruɗe ku da Allah, da haƙurin Allah, da saurarawar Allah, ya rinka sanya muku buri cewa a ai za ku samu gafara, bayan kuma kuna ta wato aikata ayyukan sabo. Allah ya gargaɗe mu akan masu rudi guda biyu, rayuwar duniya da shaidan. Rayuwar duniya da shaidan. Kada rayuwar duniya ta ruɗe mu, haka Allah ya gaya mana. Sannan kada shaidan mai rudi ya ruɗe mu. An kira shaidan mai rudi saboda haka ɗabi'arsa take, a asalin halittarsa kenan ya ruɗe ka. Shaidan ba zai taɓa sa maka amfani ba, ba zai taɓa gaya maka abin da zai amfane ka ba, sai ya ga ba yadda zai yi. In ya ga kan cewa zai halaka, In bai gaya maka amfani, wato in bai gaya maka sharrin ba, to shine har zai gaya maka amfani. Kamar yadda suka yi da Abu Hurairah ba, da ya kama shi ya ce sai ya kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rana ta uku ya ce yau dai sai ya kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ka bari zan gaya maka wani abu da zai amfane ka, in ka zo kan ka kai ayatul kursi, shedan ba zai kusance ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, yayi maka gaskiya amma makareci ne. To in ba a cikin irin wannan hali ba, babu yadda za a yi shedan ya gaya maka amfani. Shi yasa ne ma malamai suka toshe hanyar istikhdam, amfani da aljanu, wanda daga cikinsu za a iya samun shaidanu, su ne kafirai, amfani da su wajen neman biyan buƙata ko wajen magani. Saboda ba zai taba gaya maka abin da zai amfane ka ba, sai dai ya ruɗe ka, sai dai ya ruɗe ka. Shi yasa aka kira shi al-gharur. Wannan suna ne da Allah ya bashi. A gashi nan ayar da za ta biyo baya, in Allah ya kai mu gobe ita za mu tashi, wadda ta fassara cewa shi ake nufi da al-gharur din, mai rudi, wanda yake rudarwa. To kuma shi rudin kamar da muka ce, wato a kaddamar maka abin da yake shine amfani, shine maslaha, amma haƙiƙaninsa cuta ce da barna, cuta ce da barna. To babu mai gane wannan sai wanda ya ɗauki wannan wasiya ta Allah. Wanda ya ɗauki wannan wasiya ta Allah ya zamanto tsakaninsa da shaidan kullum mawqifin tuhuma ne, kullum mawqifin tuhuma ne. Duk abin da shaidan ya sawwala maka, ka ce ka ji shi, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, sai ya bayyana akan yanda yake. Amma yayin da zaka ɗauke shi majibinci, yayin da zaka ɗauke shi masoyi mai nasiha, to shikenan ka fada cikin tarkonsa, ya zamanto wato ka ɗauke shi a algharur, wato ya tabbata gare ka cewa shi mai rudi ne, ka yadda ya rude ka. Allah ya kiyashe mu ya kare mu daga sharrin shaidan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. Dan uwanmu Dr. Sani Magawata, satin da ya wuce na Africa TV, satin da ya wuce mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Allah muna roƙonka ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Akwai ɗan uwanmu wanda yake kullum muna tare da shi a wannan majalisi, Alhaji Umar na Ramadan Initiative, yau da safe ya samu tsautsayi na karaya. Muna roƙon Allah ka ɗora karayan nan tasa, Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka sa wannan abin ya zamanto kafara da ɗaukakar daraja a gare shi. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.